Gona. Ai bari in faɗa maka, da zama da munafiki, wallahi tallahi gara babu. Munafikin cikin gida shi a illa. Babu wani abu da muka tsoro don Marafa ko Abdulaziz ya bar jam'iyyar APC. Shin bai tuna shi the same Marafa ne ya yi magana ya ce in Abdulazizu na iya hitowa ya nemi gwamna, ko ɗan Baro na iya hitowa ya neme shi? Ba zai iya tuna the same Marafa ba ne ya ce Abdulazizu ya yi deserving ya ta gidan yari saboda sata da kuɗin al'umma da ya yi? The same Marafa ne ya buɗe baki ya ce duk kuɗin ga da aka kakabun ɗan Abdulazizu ya hito ya sai haci, ya sai shinkafa, ya sai bi, ina ya same su in ba duki al'umma jihar Zamfara ba ne? The same Kabiru Marafa ne ka cewa Abdulazizu barawo ne ya yi sata. The same Kabiru Marafa ne ka cewa duk kashe-kashen da aka yi jihar Zamfara Abdulazizu ne. The same Kabiru Marafa ne ka cewa ya yi shi riga, ya yi shi wando, ya yi shi takalmi, ya yi shi wayewa, ba kauye ne. So da hakan ga dan yau Abdulazizu da Marafa sun bar jam'iyya, me zai rage mu? Me zai rage mu? Bala'o wanda sun ka bari jihar Zamfara ba su ba ne ma zo ya daraja gwamnati ƙoƙari ya daɗe. Ai sun san gwamnati saboda sun taka babu gaba, sun yi abin da suke so, kuma su ma sun san izgili ne, sun san me ake ce ma gwamnati. So dan hakan ga duk abin da kaga gwamnati na yi musu, tana musu rahoto, na ƙyale su, siyasa ce abba a kada ba. Kana iya shigowa kai duk abin da kake so jihar ka, amma bari a buga siyasa ka zo da shedan siyasa, ka ga waɗanda za su maka siyasa, ka ga waɗanda za su maka shedana da sam shedana da kayo. So dan hakan ga babu wani abun fargaba, babu wani abun tsoro. Wallahi duk wanda ke tare da Dr. Bello Matawallen Maradun, gwamnan jihar Zamfara, ya fi so su Abdul Azizu su sauya sheka su koma wani su zanna tare da mu suna mina mu. A buɗe ta a baje kowa a hito. Ai in baka tare da ni ba tare da kai, sai a buga, mai rabo ya ɗauka. Sai su gani suna ya buge mu, sai mu gani mu kuma su san cewa waɗanda sun ka shirya, wallahi tallahi waɗa ne sun ka taro. Ai mutum in ya riƙa ka da waɗa, in kana bugu ne kaɗan kaɗan, ka fahimci su sun ka ya halaka ka, to kai ma sai ka bi hanyar da za ka halaka shi.
Su suna magana akan wai su ne tare da talakawa, kuma duk fatin da suka yi kamar talakawa za su kashe. Menene gaskiyar wannan?
Shin suna tare da talakawa? Wani talaka sun ka shawarar dama? Ka mance abin da ya sa talakawan jihar Zamfara sun ka bi Kabiru Marafa? Saboda ga lokacin ana kashe-kashe, ana sace-sacen dukiyar al'umma, ana sa Ƙur'ani masai, ana kashe talakawa, ana sace talakawa, ana sace dukiyoyinsu. Ga rana guda ana iya kashe mutum 300, 400, kuma tsohon gwamna ya taka jirgi ya Amerika. Akwai ranar da Kabiru Marafa, Sanata Kabiru Marafa ya buɗe baki ya ce, the same Kabiru Marafa ka faɗa ma Abdulaziz ga magana, ya ce kana gwamna a yi kashe-kashe jihar ka. Zurmi an kai kashe-kashe, an kashe sama da mutum 250. Abdulaziz suna Katsina tare da gwamnoni, da ƙyat an kai shi shigo yamma Emir jaje, daga nan ya hau mota ya koma Katsina, daga Katsina ya taka jirgi ya Abuja, daga Abuja ya taka jirgi ya London. The same wagga magana ce Kabiru Marafa ke faɗa ma Abdulaziz. So duk bala'in da ya faru jihar Zamfara su sun ka kawo shi. So haka ba su da alternative lokacin da bai Abdulaziz. Me yasa suka ma Abdulaziz bori talakawa? Ba dan saboda ga kunci da sun ka shiga ba sun kama Abdulaziz bori. Mi Kabiru Marafa ka ba wani gidan siyasa? Mi ya ka bashi banda wahala da bauta? Duk wanda ka tare da Kabiru Marafa, na rantse da Allah zaman hankuri ne ya kai, zaman babu inda za, saboda ya san ba a yarda da shi ya. Saboda ya koya musu siyasar munafici, ya koya musu siyasar kage, ya koya musu siyasar yaudara da cin mutunci da cin zarafin mutane. So ka ci zarafin mutane, kama mutane kage, kayan mutane ne, ina za ka koma a yarda da kai? Shi ne ya ɓaci mutanen ga, ya ce musu 'yan homo, ya ce musu 'yan kwalaba, ya ce musu 'yan barayi, ya ce musu 'yan mi, kuma the same person ne ya koma wajen wannan ne Abdulaziz Yari ya koma siyasa yake yi tare da shi. Siyasa hauka ce. Sannan su za su ce suna da al'umma. Al'ummar da sun kai bori ba dan al'umma suke yi ba, dan aljihunsu suke yi, dan 'yan al'umma suke yi. Duk wanda zai takara jihar Zamfara, muna kalubalanta shi hito ya riƙa Qur'ani ya rantsuwa bai tare da bandit, kuma bai farin ciki da abin da ake yi na bandit na kashe-kashe. Duk bala'in da ke faruwa, wallahi tallahi maganar da kaji Kabiru Marafa yayi, suna da masaniyar bala'o'in da ka faruwa, sun sani. So dan hakan ga menene in sun bar jam'iyya, so what? Kamin su ba PDP ba ta wallahi ba, Allah ya ɗauko zaɓe bashi. Ba suna APC ba, suna da al'umma, Allah ya ɗauke zaɓe ya ba wani. So da hakan ga the same abin nan ne, balle yanzu kana da gwamnati, kana da al'umma. Abin da Dr. Bello Matawallen Maradun kai na talakawa, na jinƙan talakawa, akwai mai ne a jiha yanzu? Ga sunan kaje sauran jihohinmu, ana iya wata 5, wata 6, wata 7 ana a yi shi babu albashi, amma jihar mu, jihar Zamfara, tun da gwamna ya hau bai taɓa tsallake wata guda bai albashi ba.
Duk da bashin da an kaba mai da bala'o'i da masifun da an kaba mashi da harkar insecurity wanda ta yi kowane irin abincin kuɗi a faɗin Najeriya, kuma ka sani.
To, muna godiya, Honorable Anas Aura.
Now.
Akwai wani, za mu iya cewa ma'aikaci kuma.